Wato mun samu kanmu mu da kanmu, ba yin mu ba, ba yin wani ba, sannan kuma ba hila ta wani ba. Mun samu kanmu a wani zamani, haka aka haife mu a cikin shi. Wannan zamanin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tawa al'umman nan tsoron shi, yayi tawa al'umman nan tsoron wannan zamani, domin yana cewa wani lokaci shi ba Dajjal yake tsoro ba, amma kada ya fito mutane su kasa gane shi. Don hilar Dajjal zai iya fitowa mutane kuma su gane ma Dajjal ba ne, don hilar shi. To abin da ke tsoro na fitnatul Dajjal shine ya kau da mutane daga bautawa Allah, domin zai zo da khawariq al'ada, abubuwan da suke keta al'ada har mutane su tsammani shine Allah ma. Zai kashe mutum ya tada shi. To ake wannan ba Allah ba. Zai zo akan mutane wanda suka mai da'a, shikenan arziki zai zo komai, dabbobinsu su yi kiba da munan ciyawa da masu noma ta bunƙasa, wanda kuma suka yaƙe shi talauci zai kama su. To amma shin za a yaƙe shi? Eh, domin Bani Tamim an ashaddun nas ala Dajjal, wata kabila a jaziratul Arab, ashaddun nas ala Dajjal. Annabi ke cewa fasbitu, ku doge, ku doge a yaƙe shi. To mun samu kanmu a wannan zamani, komai maqalub, komai ya canja. Ya zo da abubuwa da na ban mamaki da har in an gaya maka mu'jizozin annabawa sai ka yi tsammani a satirul awwalin. Kun gane abin da ke nufi? An ce Suleiman yana da rih ko iska ko guduwa shahar warwahuha ta je wuri shahar da wannan. Yanzu akwai super sonic jirgi, ya fi sauti gudu. Ma'ana inda za a mai da jirgin nan ɗan ƙarami, kafin ka ji magana na ya zo ya same ka. An yi jirgi da zai ɗauki ko tirela ɗin da kuke gani zai ɗaukanta a sama. Balle yanzu magana nan da muke yi, watakila wani yana China yana ji, wani na America yana ji, wani na abubuwa gane. In mai hankali ya zo zai ce lallai akwai wani sirri a cikin kawun ɗin nan. To duk wa fitar da shi? Ba musulmi suka fitar da shi ba. Wannan shi da ke Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tsoron irin wa'annan abubuwa su fito ga wurin hannun ba musulmai ba, sai musulmai su ruɗe, sai su tsammani addinin su ba na gaskiya ba ne, sai su bi wannan Dajjal. Kuma abin da yake faruwa kenan, mutum ya fara shakka addinin shi, ya fara shakka musulunci, ko mai da shi wani abun gidadawa ne, ai abun gidadawa ne a bashi, domin abubuwan da ake gani. Ashe mai magani, kamar yadda Dan Fodiyo ne ya ce, kowane zamani, kowane malami na zamani su ne suka san menene maslaha a al'umma. Yana maganan wannan domin yana cewa akwai waɗansu malamai da ke hana mutane bin tawalif na malaman zamanin su, cewa kada ka duba wani littafi wanda malamin zamani ya rubuta. Ya ce a'a, akwai kuskure a haka, domin kowane zamani malamin wannan zamanin ya fi na gaba da na baya sanin menene matsalar wannan. A shefin nawazil, in an zo maganar nawazil malaman zamani za a duba, amma an zo maganar abubuwan da yake ibadat ne fa, ibada za ta canja, sallah za ta canja, dawafi zai canja, babu ba za su canja ba. To sai a karanta na da. To yanzu mun samu akasi, mutane ke canja ibadan ilimin mutanen da, su ce a'a, za mu yi ijtihadi kamar nan da suka yi, hum rijal wa nahnu me rijalun, za mu canja. Amma abun zamani, ilimin zamani wanda yake malaman zamani ya kamata su fahimta, Sai kuma ya zo ya ce maka a'a, ai Ibn Kasir ya ce, ai wani Ibn Hajar ya ce. Abun zamanin ku ne, Ibn Kasir bai san ma an yi ba. Kun fahimci su? Inda aka ce ku yi ijtihadi sai su ƙi, su ce Ibn Kasir ko Ibn Taymiyyah ko Ibn Hajar ko wa kaza wa kaza wa kaza. Wa ce ka ce Ibn Hajar ya san akwai mota? Kai, bacteria ɗin nan ma ba su sani ba akwai bacteria. Bacteria ya ne ba san ta ba, balle virus. So yaushe zai mun magana kan bacteria? Yaushe zai mun magana kan mota, kan jirgin sama, kan bindiga? Ta yaya za su yi? Ba su iya ba, sani ba. Amma sai sun ga maka maganan wayannan malaman a wannan. To maganan sallah, fara sallu kamar ra'aytu wani sallah. Mutanen Madina sun tsaya sun kure ma, sun kura wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda yake sallah, kuma sun ruwaito yanda yake yi. Sai ka ce a'a, ba za mu ɗauka ba, mu ma za mu yi bincike. Shi yasa har yanzu za a samu malamin zamani har yau yana rubuta littafin yanda ake sallah, wai na gaba duba su iya ba. Kun gane bambancin? Eh? Me yasa ne wannan muqaddima? Don mu fahimci zamanin da muke ciki. Ilimi ya zo ya canja, kuma sai yana da shubha. Kun ga banda Umar bin Khattab da aka rawaito a cikin magana yake cewa da dabba za ta faɗi a ƙasan Iraq da ya tuntuɓe don rashin hanya, da za ta tambaye shi, wato huwa mas'ul, shine za ta tambaya me yasa baka gyara hanya ba har dabba ta tuntuɓe. Wannan ya nuna ashe khalifa yana da mas'uliyya, ya gyara ma mutane hanya, ya gyara mutane masalih ɗinsu, kada wani in wani ji yunwa shi ma shi ya ƙoshi, to yana da laifi. To Umar bin Khattab cikin asbab da aka yi saurin wa aka samu wani Abu Lu'lu'a ya kashe shi, domin shi mutumin nan Najjar ne, ya iya ƙere-ƙere da saƙe-saƙe. A lokacin su masna'a wadda ke take tashi sosai shine windmill. A yi fanka ƙatuwa, iska na hura ta, ita kuma tana juya dutse, dutse kuma sa alkama ya nika alkama. Windmill. Domin duk abincinsu alkama ne, gurasa da sauransu shi ne abincinsu. Domin kuma kowace mace ta samu abin nan, me kuke kiran shi? Dutsen guga, sai a kawo Madina a yi yinka gari. Sai ya ce wannan Abu Lu'lu'a ya mishi, ya ji ya iya ya mishi shi ma a Madina. Kwana 3 kafin Umar bin Khattab ya rasu, yana tunanin Madina ya mata windmill, ya mata ruha, yani tadur biha hawa. Za ka ci Umar na son duniya ne? La, yani dole a raya duniyan nan. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam na hadisi ya ce a ɗayan ku in yana da hannu a cinye dabino fasila, sai ya ji alamun tashin kiyama, girgiza, iza zulzilatil ardu zilzalaha, irin wayannan abubuwa, tasaqatul nujum, ya ga abubuwa dai suna faruwa na tashin kiyama ya tashi. Ko san dabino kuma mafi ƙarancin shekara 2 yana girma ko? Ya ce to in akwai ɗaya ƙaramin iccen dabino a hannun shi ya shuka shi, yana da lada ran tashin kiyama. Ba za ka ce a'a shi kenan, to me mai amfani shuka shi? A'a, ka shuka, wato a raya duniyan nan, a raya ta, amma ka ta shagal kaburin raya ta mu shagaltu da ita, wannan musallam. Saboda haka sana'a ta canja, tattali. Me yasa na kama magana Umar? Domin shi ke ƙoƙarin sa da'a'im na daula, shi yayi dawanin diwan, a ce diwan jesh, diwan kaza, diwan. In ka ce diwan jesh mana Ministry of Defense. Maimakon kawai kowane sahabi lokacin Annabi da khulafa da Abubakar, kowa na da takobin shi a ƙarƙashin gadon shi, da ya ji hayya ala jihad sai ya je ya ce matan shi ɗauko min takobin nan, ya ɗauko. Ina raƙumi ko doki an bashi ko kumallo, an bashi horo-horo ya sha. Haka ne hayya jihad, kowa je gidan shi ya ɗauko kayan shi ya fito za a je jihad. Umar ya ce a'a, a yi diwanin jesh. Daga cikin kuɗin zakkan nan da muke samu mu girke wa'yansu maza ba aikinsu kawai sai in an ce hayya ala jihad mu tura su. Ba an samu tatawur ba, an yi ministry, A tara kuma dawaki musamman don yaƙi, ba na gwamnati ba, shine tatawur ba. Umar bin Khattab radiyallahu anhu. To wannan tatawur din ya ci gaba, la ya zo ya tsinke. To abin da yasa nake kawo muku wannan, a tattalin arziki economy iri biyu ne, akwai macro economy, akwai micro economy. Yanzu wannan bawan Allah nan da ya zo tambayi Zaid bin Thabit, gashi na yi jinga da mutane za su bani kuɗi mu'ajjal nan gaba, gashi kuma tafiya ta kama ni, sai su da kansu suka zo suka ce za su bani shi ajalan, yanzu nan za su bani shi na kadan kuma zinari ko azurfa, in karɓa. Ya ce a kakkaci, karkaci kuɗin nan, kakkaciyar da wani. Wannan yana magana akan micro economy, abin da ya shafi mutum shi kadai, abin da ya shafi mutum shi kadai, micro. To yanzu akwai wani ilimin macro economy, bunƙasa arzikin al'umma gaba ɗaya, ba wai na afrad ɗaya ba. Bunƙasa al'umma ta samu arziki. To wurin wannan shi ya kawo maganan banki a cikin duniya. Shi ya kawo maganan banki. Maimakon trade by barter da kuke yi, wannan na da albasa, wannan na da wannan, kun ka ciniki tsakanin ku haka haka. Abu ne bukatan kuɗi ya zama cewa akwai kuɗi jibge masu yawa ajiye. In al'umma tana son ta yi masna'a, ga kuɗi nan. In tana so ta biya ko da sojoji ne, ga kuɗi nan. Ko me ake so dai, ga me kuɗi na nan ajiye. Sannan wannan kuɗin in an ajiye shi kawai ana cin shi bai ƙaruwa, zai ƙare. Bari in baka misali, tanki ne cike da ruwa, sai ka samu ƙusa ka soka, yana zuba. Ka san zai tsiyaye ko? Eh? Zai tsiyaye ba? To in kai kuma wani wuri ka huda inda ana zubawa yana fita kuma ana zubawa, zai tsiyaye? Yawa. Saboda haka sai aka ce a yi inda za a tara kuɗi, ya zama in muna da buƙatan kuɗi, matsalar mu ba rashin kuɗi ba, sai dai rashin iyawa ko rashin sani. Sai mu samu masani, ga kuɗi dai, kuɗi is ready, yana nan. Shi ne banki fa. Shi yasa nake cewa ana cutar mu a ƙasar nan. Ga shi project da yawa muna so mu yi, ga school of nursing muna so mu yi, school of this muna so mu yi. Me problem ɗin mu? Ba mu da finance, ba mu da financer, ba wanda zai taimake mu. Kuma wallahi ko inda mun yi school of nursing mai kyau da ƙa'idar musulunci, ba za ta rasa sustaining kanta ba. Domin za ka ji daɗin ka kwanci hankalin ka kwance ya kana nursing a wuri kaza inda ba wanda zai neme ta da alfasha. So project ne. Me problem ɗinmu? Finance. Me yasa finance? Domin bamu da financial institutions da za su bamu finance, babu su. To shi wannan finance ɗin an tara kuɗin, dole kuma in an tara kuɗin, kuɗin ya haifi kanshi yan ƙaruwa. Domin me? In an bar shi kawai ana bayarwa zai tsiyaye ya ƙare. Kun fahimta? To a banki ba abin da ke ƙara wa banki kuɗi sai shi capital ɗin, interest yinka dawowa akan capital ɗin sai yana me? Yana ƙaruwa. Yau in ka zo ka ce ka kashe interest ɗin, zai tsiyaye ya ƙare. Shin wannan interest ɗin nan shine riban da ake magana a cikin fikihu? Shine darussan da za mu su fahimtar da ku. Bankin nan ba zinari ba azurfa ba ke tarawa, da ya tara zinari da azurfa da kanshi don mu'amala. Bari ba ku misali, New York City yanzu akwai mutum wajen miliyan 50 a gari ɗaya.
Miliyan 50. Wannan na cikin Trump, wannan na cikin wannan, wannan na suna hada-hada miliyan 50. Garin Madina, lokacin da aka yi kuwa cewa Annabi zai je Hajjatul Wada, da Arab dukkan an taru 100,000. Saboda haka transportation da zai riƙe mutum 100,000, raƙuma, dawaki, alfadari ya ishe su ko? Mutum miliyan 50 a wuri ɗaya, wayannan abubuwa za su ishe su? To shi yasa suka yi jiragen ƙasa da jiragen ruwa da abubuwa. Pressure na rayuwa. So yau in ka ɗauko transportation na raƙuma ka ce dole shine Islam, wal khayla wal menene wal bigal wal hamira, sai ka tsaya nan, baka ce wa ya khluqu ma la ta'lamu, baka tsaya nan kuma ka kawo sunna thabita, Annabi ya hau doki, ya hau ga godiya, mu tsaya nan, shine Islamic transportation, sunnatan wa qur'anan. Akwai matsala, domin wannan ba zai riƙe 50 million ba, ko garin Kaduna nan ba zai riƙe ba. Haka ɗib akwai wata tsutsa da mena ake kiransu medinensis, something medinensis, Dracunculus medinensis. Wannan wani irin ciwo ne yake fitowa mutane, kurji a fito da tsutsa, kurkunu, eh, kurkunu. Me yasa ka samu medinensis, Dracunculus medinensis? Domin a ci a Madina aka fara ganin ta daga cikin ruwan rijiya. Sunanta kenan tabbi, sunanta tabbi, kurkunu, eh, medinensis, eh, sunanta kurkunu. Yau in ka je Madina babu shi, domin an gyara ruwa, an yi famfo, ka buɗe famfo ka sha ruwa in kana so, an gyaggyara, ba tsaya akan rijiya ba. Ilimi ya zo, an gyaggyara. A maganar kiwon lafiya kenan. In ka shiga Madina, cike take da saidaliyat, annahdi, ga sunan duk magungunan da kake gani ga sunan. Ba su ce a'a muna da maganin da ba. Raƙuma kuma sai dai wanda aka ɗauko, ba shi ya ɗauko ba. Raƙumi sai dai wanda aka ɗauko. Ya wazal isharu udilat. Za ka ga mota ta ɗauko raƙumi, da ba shi ke ɗauka, amma yanzu me shi ne kayan shi ake ɗauka. Ni na ga mota da ke da raƙuma. Eh, fi sabilillahi, mutane har yanzu hankali bai zo musu ba. To economy da zai riƙe Madina daidai yake da wanda muka karantawa a cikin littattafanmu na fiqhu, ko abu ya canja, abu ya canja, abu ya canja. Abin da ake so malaman zamani shi sa su tsaya akan qawa'id, la darar wala dirar, su tsaya akan qawa'id, ba cuta ba cutarwa, yanda su ga mu'amalar da musulmi ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. An yi wayannan dokoki ne don kare dukiya. Da na ce muku banki yana riƙe da zinari da azurfa ko? To su ne economists, ana tafiya ana tafiya, sai suka gane da harfi ɗaya fa, suka ce zinari da azurfa ba abin da suke kawo wa mutane sai talauci. Zinari da azurfa ba abin da suke kawo sai talauci. Saboda haka a sake su, a yi watsi da su, a bar neman arziki da su. Nixon a America 1972 shine ya fara cewa shikenan bankin America ya yi watsi da zinari da azurfa, ya watsi da shi. Musa gwamnatinmu da ƙarfinta da stability ɗinta da arzikinta da masana'antunta, ko me ake so za mu iya biya, ko me ake so za mu iya biya. Saboda kuɗi yanzu ya fita daga zinari da azurfa ya koma gwamnati. Gwamnati ita ce kuɗi, ita ke ba da treasury bills da kuɗi, ita ce kuɗi. Kuma ko me kake so tana da ƙudura ta yi, domin me? Allah ya bata. In wata kuke so mu je, za mu je wata. In dutsen wata kuke so mu ɗauko muku, za mu ɗauko muku. So sai ka yadda in gwamnati ta baka takarda, ka yadda za ta iya cikawa, shi kenan baka Zinari ba ruwanka da azurfa. Ana cire gwal da zinari daga maganar mu'amalar kuɗi, shikenan sai arzikin duniya ya bunƙasa. Arziki ya ƙara bunƙasa, shine macro economy. Mutane yanzu sun yi arziki, matsalar shine ba yunwa ba ce in ka je take damun su, kitsen da suka ci ya zai fita. Kitsen da aka ci ya zai fita shine matsalar, ba dai mai ba ci ba. Kowane fanni, soja gashi nan kuɗi ku ta ƙere-ƙere, wannan gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, duk saboda barin zinari. Nan abinda za mu karanta, sahabbai da tabi'ai da malamanmu sun karhanta a yi amfani da zinari ko azurfa a ƙara samun wani zinari ko azurfa. Sun karhanta shi duk wani hanya, su ce zari'atun ilar riba, a bashi zinari da azurfa. Da mun gane, mun fahimci fiqihun, sun ce lalle ba abin da ke kawo talauci, yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqa. Har ma gara ka fitar da sadaka har yafi akan riba, domin riba Allah ya cire mata albarka, ba yadda take kawo tattalin arzikin ƙasa. To in mutum bai fahimci haka ba, sai ya zo ya ce musulmi ku yi banki, amma ku huda inda kuɗi ke fita, amma kada wani ya shiga. In ka karɓi naira 100,000, ka mayar da naira 100,000. In an baka naira 100,000, ka mayar da nawa? 100,000. Kuɗin zai ƙare. Me yake ƙarar da shi? Abin da ake kira devaluation. Ƙimar shi tana canjawa, devaluation. Sai zama musulmi ba su da banki, financial institution. In ka je Islamic banks, tun daga Jidda wanda aka fara Islamic Development Bank, ka zo ka ce kana son su baka loan ka yi mashru'a, ka yi wani abin da ba za su baka ba. Na ɗaya, an ce sai member state, kuma gwamnati za mu ba. Malaysia ta kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi, wannan ya kawo kuɗi. In ka kawo kuɗi za a baka, in baka kawo kuɗi ba, kun ga kenan adashe ne, adashe ne. Amma ka je yanzu New York City, City Bank, ka ce ina da katon fili, ina da collateral, ina da kaza, ina son ka bani bank loan, za su baka, domin sai ka je musu collateral da surety. Sai zama su can ana iya samun kuɗin su, wannan ba iya samun kuɗin shi. Duk da yawan sunan Islamic bank, Islamic bank, Islamic bank, bai iya bada kuɗi domin yana tsoro in ka kawowa, tunda ya ce Islamic, wa in kana zu usratin fa nadhratun wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum. Wannan banki ake magana? Wannan banki ake magana? In ka bada kuɗi loan, mutum ya ga ya kasa, sai ka ce shikenan, Allah ya ce wa an tasaddaqu khairul lakum. So da muka samu su'ul mafahim a cikin wannan ma'amalin, shine ya kawo mana wannan. Saboda haka ba abin da ke matsa ma musulmi yanzu shine ba financer. Me yasa ba financer? Ba su iya tara kuɗin su. Me yasa ba su iya tara kuɗin su? Domin an ce musu in kun tara kuɗi kuma in kuɗin yayi attracting interest, wannan riba ne. To malaman mu guda huɗu, Malik da Shafi da Ahmad da Hanbal, sun ce babu riba a cikin irin wannan zamanin kuɗin. Malik amma shi ya fi su tsanani, ya ce babu riba a cikin shi, amma yana karhanta a yi mu'amala irin ta riba da su. Kuma ya ce amma karhanta niki ba haramun ba ne, domin bai da iko ya ce me haram. Ku fahimci wannan abu. Wannan kuɗin zamanin nan ba riba cikinsu, amma ina karhanta a yi mu'amala irin ta riba da su. To sannan kuma ku kalli wani abu wanda suke cewa innamal bai'u mithlu riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Masu halatta ciniki, masu halatta riba, kai riba wadda aka haramta da zinari da azurfa. Kana da zinari kana so ya zama ka zinari biyu, dinari biyu. Kana da azurfa ɗaya kana so ta kawo maka biyu. Su shine riba.
Ko nasi'an nan gaba, ko ajilan nan take, tafadul. Me dalilin ku? Sun ce innamal bai'u mithlu riba. Ai ciniki yayi kama da riba, tunda ciniki halal ne, to ita ma riba ta zama me? Halal, dan sun yi kama. Masu son halatta riba, me hujjarsu? Riba ta yi kama da ciniki. Ana kiransu qiyas shabah, qiyas ash-shabah. Sai Allah ya ce halallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Ba maganar mushabaha ba ne. Wannan Allah ya halatta shi, wannan Allah ya haramta shi. Saboda haka in har za a yi kiyasi, sai da a yi kiyasul illa, ba kiyasul shabah ba. Misali, in na tambaye ku biri, me hukuncin cin biri? In kai kiyasul shabah sai ka ce haram ne. Me yasa? Domin ya kama da wa? Mutum. In kai kiyasul illa sai ka ce halal ne. Me yasa? Domin dabba ne, domin dabba ne, kuma babu nassi da ya haramta cin noi. To wannan kiyasu shabah, dan ka haramta biri dan yayi kama da mutum, kayi shaba, yayi kama, ga ido ga ido, ga hannu ga hannu, ga kamar mutum. Ana amfani da shi a fiqhu, amma shine ad'aful qiyas, mafi raunin qiyasi. To a nan cikin Qur'ani Allah ya nuna mana haramta riba ba qiyasu shabah ba ne. Qiyas menene? Qiyasul illa. Shi yasa fuqaha suka neman illar riba, ba shabah ba, illa. Shafi'i da Malik suka ce illa shine fa zinari da azurfa fa su kaɗai ne kuɗin musulunci, su kaɗai ne kuɗin musulunci, samaniya su kaɗai ne. Amma nan mun ce shi ne ya sa dalilin da aka sa riba a cikinsu, amma su ɗin su biyu ɗin duka suka ce amma me wahiyar illatun qasira, illa ce wadda ta taƙaita kawai a zinari da azurfa. In ka ɗauko ƙarfe ko wani guza ko wani abu habu, wannan a'a, banda shi a wannan biyun ne, domin su ne kuɗin musulunci. Saboda haka nassan babu riba a wayan nan. To amma ka yi mu'amalar riba da su wurin Malik makaruhi, wurin Shafi'i kuma babu komai. Ahmad da Abu Hanifa suka ce a'a, illa ba tamaniya ba ce, illa alwazn. Ba ku ganin zinari an zo da shi nauyin shi ake bi, ba ku ganin azurfa an zo da ita nauyin ta ake bi. Saboda haka alwazn ne. Sai aka ce to ya maganan fulus, sauran kuɗin nan da wanda ba a, in kana da kuɗin ƙarfe nauyin shi ne, kuɗin guza ƙarfin shi ne, nauyin shi ne. Sai su ce la riba fil fulus li adam alwazn, domin illa. Kaga nan suna neman illa ne, qiyasul illa ake yi, ba qiyasul shabah ba. To abin da ya kama musulmanmu zamanin nan, sun duba mu'amalar banki sai suka yi mishi qiyasul shabah, ba qiyasul illa ba. Oh, ka kawo banki ya baka loan, ya shaɗanta maka ka dawo fiye da loan ɗin. To an kace ka dawo da shi, an dawo da ƙari, ƙarin nan riba ne, bishaba. Kun fahimta? Bishaba. Alhali Allah ya gaya mana Qur'ani kiyasin illa ba kiyasin shabah ba ne, kiyasul riba ba kiyasin shabah ba ne, kiyasin menene? Na illa ne, sai illan na nan. To wannan shabah ɗin nan ne yasa suka ce duk haramun ne. Su Sheikh bin Baz, Allah ji kansu, na taɓa yin nuna muku nan da maganar su. An ce me yasa kuke haramta a fulus? Suka ce bi misabati dhahab wal fidda, sun yi kama da zahab da fidda. Kuma na fito muku da aqwalul a'imma dukan su, da Muwatta nan Sa'id bin Musayyib da ya ce ba riba sai cikin zinari da azurfa, duka ba wanda ya ce akwai riba a ciki. To me yasa sai mun lankwasa kanmu mun ce akwai riba a ciki, sannan mu haramta shi, sannan ya darkake mu ya zama ba mu da komai? Me yasa?
Wannan matsalar na ji daɗi da aka tsaya aka ko shi ko a wannan babin, a wannan hadisi ɗaya muka tashi, to an yi karatu sosai. Amma matsalar ita ce dole sai an tsaya an karantar da mutane Su san at-thawabit, sannan su san mutagayyirat.
Haka.
As-sawabit abubuwan da ba sa canzuwa, shine abin da malamin magana kai. Abin sallah, azumi, zakka, wannan abubuwa sabitai ne, duk inda za ka yi ba wani canjin yanayi ko canjin zamani da zai zo canja mana su. Amma akwai al-mutagayyirat kamar yadda ya faɗa. Yanzu ka ɗauki hukunce-hukunce na zamani kamar wasan dutse, kaza da kaza, in ka ɗauko asalin littafin da muke karantawa da waɗansu, sai ka samu malaman da suke wancan lokaci suke rubuce-rubuce, ba ruwansu da wannan, ba san su misali. So zamani ne ke jawo, kamar yadda malam ya faɗa. To amma matsalar ina malaman da za su zauna su binciko har su gano, tunda duka muta'allimun ne. Mutum ne ya ɗan yi karatu shi ɗan kaɗan sai ya zo ce shi malami ne. To ya yarda shi malami ne, ba zai zauna ya nemi ilimin ba. Saboda haka kuma mutane sun bi shi, ya ga mutane yiwu sun bi shi, sai ya yarda shi malami ne, kuma ba abin da ya sani. To wannan ita ce illar malam, sai dai kawai a koma yanzu daga grassroots a fara koyar da mutane su gane, kuma an riga an cusa mutane wancan fahimta. Saboda fa'idar da turawa suke samu, ai su duk lokacin da kawai ga cewa kaza da kaza da kaza riba ne, to su fa'idar zai dawo gare su.
Fa'ida na koma gare su.
To idan aka samu mutum ya zo zai bayyana mutane sai a illanta shi. To amma dole ne sai a bayyana mutane da kaɗan da kaɗan har mutane su fahimta. Da lokacin da aka zo ake so a nuna mutane asalin addini da izala ta fito, ai wahala suka sha. Amma da aka daga, aka dage, aka dage, ba mutane sun fahimci addini ba. To haka wannan ɗin ma za a yi. Dole sai an samu lokaci an ta bayyana mutane su gane cewa wannan abun, mun je da malam wajen wasu manyan malamai a Masar. Daga cikin abin da addinin musulunci ya zo ya kare suka ce akwai kare dukiya ko abu daga cikin abubuwa guda biyar ɗin nan. Akwai kare dukiya, ashe dukiya ba ƙaramin al'amari ba ce.
Haka.
To bai kamata a ce an yi wasa da ita. An bari yanzu ma'aikatanmu na gwamnati mafiya yawa malam kashi 70% ba su amfana da harkar gwamnati. In gwamnati za ta ba su gidaje ko za ta ba su loan ko za ta yi wani abu,
sai su ce a ce su ƙi karɓar loan.
Sai mutum ya yi ritaya bai da komai. Kuma ya zo ya dinga kama shi ya ci abin da ya fi riban ma kuma bayan ya gama. To saboda haka dole sai an wayar musu da kai, sai ce a gwamnati ba ta amfani, ba ta mu'amala da individual, kawai ta ɗauki dukiya ta baka. Dole sai ta ba banki. Banki ne zai baka, kuma za a ce to za a ɗora maka kaza. Me laifi? An ba ni gida a miliyan 20. Aka ce zan biya miliyan 25 bayan shekara 30. Ai kaga miliyan 5 ne, in za ka biya yanzu za ka ba da miliyan 20. Amma in za ka biya bayan shekara 25 ko 30 za ka biya da miliyan 30. Me laifin a ciki? Ba akwai bai'u taksi ba? Bai'u taksi akan kallahu wanda ake yi ko? Na shi ma duk da cewa akwai siffa kamar ta riba. To dole sai mun samu wannan ilimi, ilimin at-tawabi da kuma mutagayyirat. Sannan malam ya bayanin wani abu, wannan kiyasu shawa ɗin. To sai mun koma mun samu ilimin furu, al-furu. Shi yasa za a ce hadal qiyas ma al-fariq.
Ma al-fariq, eh.
To in ba mu da ilimin furuqat, domin furuqat ai mutashabihai ne. Kamar a maka tambaya ko biyu, a sa maka tambaya ɗaya a ce to A, B, C, D. Me yasa yara suke faɗuwa ko me yasa mutane suke faɗuwa? Saboda similarities ɗin da suke cikin tambayoyin, sai ka kowanne ka amsa ya yi, amma guda ɗaya ne kawai bai yi ba. To wannan in aka samu wannan akan maka lawo, kuma wannan zai yiwu ne ta samu ɗaliban ilimi sosai.
Wato wannan darasi hakika gaskiya na malamai ne. Domin malaman da kuke gani suna wa'azi a cikin masallatai da islamiyya da wannan suna da tasiri akan wanda suke koyarwa. To in matukan ba su fahimci matsalar ba suka ci gaba da fatawa haka, to yana da wuya a shawo kan al'umma. Amma ni abin da sa nake ƙoƙarin muku dan abubuwa guda biyu ko uku. Abubuwa biyu ko uku. Kamar yadda hadith ya zo, ko da yake da ifi ne, ya ce kadal faqru an yakuna kufran. A gabanmu muna ji muna gani ba wani abu, kamar yadda wani pastor ma ya faɗa, ya ce babu wani abu banda ƙarfin Allah da ya kai ƙarfin shugabanci da siyasa. Yanzu ba ku ganin mutum ɗaya, mutum ɗaya tak Wani ya zo ya mai kus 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 a canja kuɗi. Mutumin ya ce na yarda a canja, kuma duniya ta hargitse. Ko ta hargitse ba? Ko ba haka ba? Ya kuma kasan mutum ɗaya ne mai kus kus kus, su wayanda ma suke fati ɗaya da shi, gwamnonin suka ce su ba su sani ba, ministan finance ta ce ba ta sani ba, ba wanda ya sani, sai mutum ɗaya tak ya ce a canja kuɗin nan, kuma aka canja, duniya ta me? Ta wahala. Shin wannan matsayin yana da ƙarfi ko bai da ƙarfi? To wallahi kuma in ba ku da arziki, kuna gani, kuna gani za mu yi da ku bayi a ƙasar nan in ba arziki, inda akwai talauci. Sannan ba abin da zai iya ɗauke muna talauci sai in muna da inda za mu samu kuɗi mu yi mashare, mu yi program ɗinmu. In kai manomi ne, kana buƙatan kuɗi ka yi nomanka. In kai maƙeri ne, kana buƙatan kuɗi ka ƙara inganta ƙere-ƙerenka. Ko menene kake yi, ko asibiti kake da shi, misali mutum ya buɗe asibiti, wayannan kayan aune-aunen nan kullum tsada gare su, kana buƙatan kullum kana kawo da sababbi. In dai ba finance, to babu kuma ci gaba. Finance, to kuma finance ɗin ba a samun shi sai mutane sun tattara kuɗinsu. Kun ga yawan yawan nan namu yanzu na haka za mu iya yin banki, a ce kowa ya kawo kuɗin shi, kowa ya kawo kuɗin shi. Wannan kuɗin za a yi business da shi, kuma a ba kowa daidai abin da ya saka. Kun fahimta? Shi ne banki. Sai wani ya ce, a to ya zan kawo 10,000, kuma in za a zo a bani 10,000 da wani abu a kai, ya zai a dubu wanda? Sai wani malami ce riba ne, kar ka kawo, kar ka kawo. To ka riƙe 10,000 ka, kai ka riƙe 5,000 ɗinka, kai ka riƙe kaza kaza. To kuma ana so a yi wani aikin da zai taimake mu mu duka, amma yana buƙatar miliyan 2. Mu in an haɗa muna da miliyan 2, wannan 10, wannan 5, wannan 3, wannan. To kakka kawo, kowa ya riƙe cin. To yaushe za ka je kana roƙon mutane don Allah ga abu na miliyan 2 zan za ka zai yiwu? To shine suka muna malaman nan su gane sun yi muna irin wannan, amma wannan ya fito ƙwarara. Yau ɗin nan a ƙasar nan Najeriya faɗinta gaba ɗaya, shekara 3 babu yaro mai shan inna, shan inna, babu yaro mai shan inna. Amma lokacin da aka zo ana cewa a yi allurar rigakafi na shan inna, malamai ba su tashi suka ce haram ba ne? Eh? Sun faɗa ko? Amma aka bi a hankali, a hankali, a hankali. Kun san me yasa aka bi su har aka shawo kansu? Domin an gane in an yi wa duniya allurar rigakafi sai ya zama nan ne kadai ba a yi ba, to wannan da take cikin nan namu kuma za ta sake fita ta samu duniya, za a yi hasarin kuɗi. Shi yasa aka ta bi. Amma in ka zo da aidiyan da zai hana ku kuɗi ya talauta ku, duniya ta damu? Wata damu ba, ka je ka talauce. Kun fahimta? Saboda haka fatawar da suke yi ba wai lalle sun sani ba ne. A za a yi muku allura a kashe ku, za a yi muku kaza, za a yi ta kaza. Wani ma ya ce wai yaushe aka ce a yi rigakafi, a yi rigakafi a musulunci ya saba ma tauhidi. Rigakafi, shin in za ka fito gidanka kana da 'yan kuɗi ka sa aljihu, ka sa su don me? Ba don rigakafi ba ne? A sai ka je kuɗin ka gida ka fito ka ce na yi tawakkal ala Allah. To Allah ya shirya da mu, lokaci yayi.
Assalamu alaikum warahmatullahi shawara.
Eh eh
Assalamu alaikum. Wannan karatu da muka shiga gaskiya yana jawo hankalin mu ɗalibai da kuma shugabanni na misali na Izala.
eh eh Haka.
A yaɗa wannan karatu ko a jawo hankalin malamai da suke da kuma limamai da suke masallatai kamar na cikin garin Kaduna da kuma mu kuma mu yaɗa zuwa waje.
Haka. Haka.
Gaskiya wannan karatu yana da muhimmanci sosai, shine zai kawo tasiri a wannan halin da ake ciki.
Haka. Domin muna buƙatar bankuna.
Na'am.
Muna buƙatar mutane kuɗinku ku saka a bankuna naku, amma ba na wayansu ba. Kuma duniya haka da yanzu take fuskanta, za a zo kan banki ne. Muna buƙatar su. Sannan wayannan bankunan nan ba su rayuwa su inganta su bunƙasa sai dole suna karɓar interest, suna ba da interest dole.
Eh.
Allah cikin malam, malam nan har yanzu cewa ke ku yi haƙuri, za a kawo muku bankuna. Wannan riba da suke faɗa malaman nan abu makaruhi ne, amma ka yi mana wani bayani nan cewar manzo Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutanen mu za su dinga bin Yahudawa sau da ƙafa, ko da ramin damo ne suka shiga. Kuma za shi ko kai mana bayanin taron da aka yi na ramin alam.
Haka.
To waɗannan malamai su ne ba maganan fatawa da ilimi ba ne, wancan suna bin wancan fatawa, wancan Yahudawa.
To Allah kiyaye.
Allah ya saka da.
Allah ya fitar da mu daga kunci yawa.
Malam, wannan ya ce, malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai ya ce malam yana iya amsar loan ɗin banki don ya biya kuɗin haya?
A'a, me yasa? Na ɗaya, shi kanshi banki ba wanda zai baka loan ka don ka saya kuɗin haya sai dan zaka yaudare su. Ba zai baka don ka saya kuɗin don ka biya kuɗin haya ba. Kana zaune, sai dai kana da aiki, kana da aiki, you are credit worthy. Misali, kana aiki a ministry kaza, an san albashin ka zai zo kullum kaza, sai ka je ka karɓi overdraft ko ka karɓi wani facility. Amma dai dan kawai mutum na zaune bai da kuɗin haya, talauci ya dame shi, sai je banki ya ce ya bani kuɗi zan biya kuɗin haya. To ina zai biya kuɗin? Kuɗin mutane ne aka tara aka baka. Yaushe za ka biya su kuma mutane a ba su kuɗin? Fatauci ne. Biyan hayan ka kuma ba fatauci ba ne. A'a, bai da halatta.
To malam, sai ya ce kuma zai iya amsar kuɗin wani ya biya haya, amma wancan ya ce sai ya ƙara mai wani abu a kai.
Wace to wannan wato tsakanin mutum an mun fita daga macro mun dawo micro. Mutum da mutum ka ce ba ni don Allah bashi zan biya ka nan gaba ko? To wannan makaruhi ne in wannan kuɗin zamani ne.
To sai wannan ya ce malam, masu POS a charges ɗin da suke yi 100,000 ne, ₦100 ne akan 1,000. To amma suna cewa sai an ba su 500 akan kowace 5,000. Me halatta?
Sun ƙara kuɗin kenan. To akwai wani abu ake cewa market forces, supply and demand. Wannan ko ina yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka zo ce mishi ya ƙayyade farashin kaya, ya ce a akwai market forces. Allah ne ke bayarwa kuma shi ke damƙewa. Ku bari kasuwa ta haddada. Shi mai POS ɗin nan, ka je gaba wanda ya fi sauƙi mana.
Kamar sun haɗa kai ne.
Eh?
Kamar sun haɗa kai ne yanzu. Abin da ke faruwa ne.
Eh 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 eh.
A da banki za su je su karɓi kuɗin da mutum ya je sai ya karɓi kuɗin, sai ya zo ya zo na ƙara. Yanzu sai mutum ya fita tun safe, sai ya je awa 7 yana jira a banki. Gaba ɗaya rayuwar shi ta ƙare a wannan wurin.
Supply and demand ne.
To in ya ɗauko kuma ya zo ya bayar kai ne da yake bayarwa da ya ba adalci.
Eh, supply and demand ne. Market force ne. Eh.
Malamai da yawa sun yi magana a kan riba ne, riba ne, na ne sun yi magana a kan riba riba. To kaga wannan duka ba zauna an tattauna ba. Idan ka ce idan na jira ta zo irin wannan, maimakon mutum ɗaya ko biyu su hau mimbari su ta magana.
Haka. Haka.
Kamata ya yi nan da nan a kira taro da muna da abin nan, sai a zauna a tattauna a kan abin ta ko'ina. Kamar yadda MTN da suke yi ya yanzu an yi ta surutu a kai. Sai mutum in kana so yanzu kana zaune a gida, sai ka ce ka sai katin MTN. Shi ke nan sai su ɗan ƙara maka ₦20 a kai ko ₦10. Sai ana cewa riba ne, riba ne.
Akan
To ka fita mana ka je can kamfanin MTN ka je ka zo ka ga nawa za ka yi. Ka tashi ka zo ka hau mashin ka tafi ka dawo.
Shi ne.
Ga ka ɓata lokacinka kuma ga kuɗin za ka kashe. To saboda haka wannan ma malam inda zama aka yi aka tattauna, to da sai ya fi za su ce wa'annan mutane suna cin riba ba.
Haka. Allah ya saka da alheri. Eh eh ba ga eh eh.
A ɗan nan da nake ta yi shekara 2 baya yau ta zo. Malaman ne suke zuwa suke cewa in an haɗu an daidaita kaza za a samu nasara. Har yanzu dai wannan ɗaliban mu kaɗai muke fahimtar abin da kake faɗi. Sai kun yi mitin ya ku ya ku malamai, Rijiyar Lemu ya karanta da ɗalibansa haka, Pantami ya karanta da ɗalibansa haka, Shar Bashir Sokoto ya karanta, wallahi ƙasar za ta ɗauka. Wannan karatun ba namu ba ne, naku ne malamai. Muddin kuma ku daidaita ba, wallahi ba za a daidaita ba. Amma da za ku haƙura irin
To ai baka sani ba, ai baka sani ba, wato yadda abun yake.
Haka kuma lokaci ya yi. Ka ba
Allah ya Malaman Najeriya ko na Arewa suna daidaituwa, suna mitin ya junansu, wani na so, wani bai so, wani bai so cikin masu son zai rinja da wani, wallahi za a nasara.
addu'a ne kawai.
Amma muddin za ka tsaya nan kai ba za ka saurare ka ba, za ka saurare su ba, wallahi malam ba za a yi nasara ba.
To Allah ya kawo mana sauƙin malaman. Allah saka.
Allah taimake mu.
Akwai wata baiwa Allah tana neman addu'a malam, an sace mata a hanyar Abuja. Sai kuma wannan bawan Allah ya ce yana buƙatar addu'a ko yana neman aiki, malam ya sa shi addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka gafarta musu. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda suke cikin matsaloli, Allah ka warware musu matsalolinsu. Wannan ƙasa da muke ciki, muna roƙon Allah ya yaye mana dukkan masifu da muke ciki. Allah, ga zaɓe na zuwa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu shugabanni masu tsoronsa waɗanda za su yi aiki domin shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon zaɓen waɗanda za su fidda mu daga cikin ƙangin da muke ciki. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.